Tashi wata nana. Wa za ya mai da halin ɗan Fodiyo? Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tana. Ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tana. Wa za ya mai da halin tabbata tuta Shehu tana. Wa za ya mai da halin ɗan Fodiyo, in ba Sir Ahmadu Bello ba ne ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma, musamman abin da ya shafi tafiyar gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. A wani ɓangare na aikace-aikace wannan tasha na ci gaba da faɗakarwa da kuma ilmantar da ku kan ababen yau da kullum a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa a wannan makon yanzu haka muna karɓar baƙuncin shugaban kwalejin jinya ta jihar Zamfara.
Da ungozoma.
To jinya da ungozoma duk biyu suke ko? To jinya da ungozoma ta jihar Zamfara, wato Zamfara College of Nursing Sciences, Gusau.
Sciences.
Wato Nurse Zayyanu Isa, inda za mu duba abin da ya shafi tafiyar wannan makaranta, inda aka fito, inda ake da kuma inda aka dosa, musamman tare da danganta hakan da ababen da yanzu haka gwamnati mai ci yanzu ke yi ta ɓangaren kiwon lafiya. Tare da shi mai girma Provost akwai babban jami'i mai kula da lamuran kuɗi na wannan makaranta, wato Bursar Hassan Abubakar Musa. Akwai kuma Siraju Muhammad, shi ma na cikin 'yan rakiyar shi mai girma Provost. A Provost, muna maka barka da zuwa.
Yauwa, na ansa.
To da shi ne kamar yadda na ce za mu duba harkokin gudanar da wannan makaranta, inda ake, inda aka fito da inda aka dosa, musamman abin da ko in ce tasirin gwamnati mai ci yanzu cikin shekaru 2 da suka gabata a ita wannan makaranta da kuma tasirin da hakan ya yi ga lamuran karatu a wannan kwaleji. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. Kuma kamar yadda shirin ya al'adanta, idan muka yi matashiya za mu buɗe layi don ba ku damar bugo waya ku ba da taku gudunmuwa mai ma'ana game da wannan batu da za mu yi tsokaci a kai. Sai mun ji daga gare ku in mun buɗe layin. A mai girma Provost, bari mu soma da jin a hukumance wane nauyi aka ɗora ma wannan kwaleji ta jinya da ungozoma ta jihar Zamfara.
Insha Allah. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi muna fatan alkhairi kuma ina farawa da roƙon Allah Ta'ala da ya taimaki mahukuntan wannan gidan talabijin na ƙasa. Allah ya musu jagora, haka kuma Allah ya kawo mana zaman lahiya da aminci. Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka ba su iko yi mana adalci.
Amin.
Man Jamilu, ka yi tambaya mai amfani, kuma dama na san a matsayinka na ƙwararren ɗan jarida ta nan za ka fara. Ko shakka babu an ɗora ma wannan makaranta nauyin samar da ma'aikatan da za su kula da majinyata a asibitota da kuma unguwar zoma a duk jihohin, a duk ƙananan hukumomin jihar Zamfara da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Wannan shine primary assignment namu.
Babban
Babban aikinmu shine mu koyar da ɗalibai aikin jinya a asibiti da kuma ma wani wurin da ba asibiti ba, da za su yi aiki a asibitotanmu na jiha da na tarayya da ma duk inda za su iya samun kansu. Wannan shine babban aikin da anka ɗora mana. Abu na biyu kuma shine aikin research, bincike game da abin da ya shafi shi aikin jinya da ungozoma.
Abu na gaba kuma shine samar da yanayi mai kyau da zai daidai da zamani ta hanyar aikin jinya da unguwar zoma, ya zamanto mu ma muna iya abin da aka ce ma ƙila competition.
Kuna fafatawa.
Yawa, fafatawa da takwarorinmu a ko'ina suke a Najeriya da ma wajen Najeriya. Wannan su ne manyan abubuwa guda uku da doka ta ɗora ma wannan kwaleji.
Masu kallon mu za su ce lokacin da aka buɗe wannan makaranta an kira ta da sunan school. Amma daga baya aka mai da ita kwaleji. Me bambancin matsayinta na da da na yanzu?
Yawwa, da tana school, certificate ɗinta certificate ce wadda mu nan council ɗinmu ta ƙasa take bata. Sai ya zamanto ana tana da ba ta da academic value, abinda aka kira academic value, sai dai a kira ta professional value take da shi.
Kadarin da ya kamata
Yawwa, na ilimi, a ilmance kenan. Yawwa, sai dai abin da ka sani ana kiran su professional ba certificate. To a matsayi na profession ɗin ta kai duk inda ya kamata ta kai. To amma a matsayi na academic value sai ya zamanto baka iya quantifying nata da sauran takardu. Kaga akwai buƙatar sai ta nan ne aka iya sanin ya za a ɗauki mutum aiki, kuma a wani mataki na aiki za a ɗora shi da ina. Yawwa. To kaga akwai hukumomi guda biyu, da na NUC da na NBTE da kuma na su colleges of education na ƙasa, waɗanda suke ba da wannan takardar shaida wadda da ita ake amfani a iya ɗora ma'aikaci bisa matakin albashin da ya kamata, da kuma lokacin da ya kamata a mai ƙarin girma, da kuma inda ya kamata ya tuƙe. To sai zamanto ita wannan certificate ɗin ba ta da wannan. To kuma sai gwamnati ta hitar da doka cewa lallai babu wanda za a ɗauka aiki yanzu sai da wannan academic certificate ɗin, maimakon ana iya ɗaukaka koda da professional qualification, saboda a samar da waccan damar ta quantification.
Zama an yi abin bai
Yawwa, bai ɗaya. To da wannan ne sai muka zamanto muna da zaɓi guda biyu: ko dai mu yi alliance, mu haɗa kanmu da ko dai NBTE ko kuma NUC, hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa, ko kuma ita hukumar kula da su kwalejoji, yawwa, da ƙere-ƙere, fasaha da ƙere-ƙere. To yanayin tsarin makarantar da kuma wa ga yanzu sai muka ga kasancewa mu da NBTE shi yahi muna alkhairi. To don haka dole a canza makarantar daga school kuma ta koma college. Inda kawai certificate muka bayarwa, yanzu za mu ba da HND. Za ka shiga kai ND1, ND2, sannan HND1, HND2. To daga nan sannan mu sallame ka, ka je kai NYSC. To daga nan za ka shiga duk inda za ka je aiki, yanzu kana ɗauke da takardar HND, an san irin matakin albashin da aka ɗora mai irin takardar ka. To wannan shine babban ci gaban da an ka samu, kuma Allah ya kawo shi lokaci na. Kusan ni ne lokaci na suka zo suka yi wannan accreditation ɗin su NBTE. Kuma majalisa, duk da yake majalisa ta riga ta yi dokat, amma dai ta tabbata sai lokacin mu. Wannan shine.
Kuma yanzu haka wannan tsari
Kan shi muke, don yanzu muna da ai bara mun yi admission da JAMB aka shiga, don kaga da su ga tsari kuma na ƙasa ba ka shiga ja makarantun Najeriya inda za ka samu ND, HND ko digiri ko ma wace certificate sai shiga, yawwa, ta JAMB.
ta hannun ita hukumar
To kaga bara mun ɗauka, bana mun ɗauka, yanzu muna da ND2 da ND1, next year yanzu muna da HND1 ke. Na tarar da ita kamar dai da kasan sauran makarantu a jihar Zamfara suke a wancan lokaci. Akwai abubuwa na ci gaba tsakani da Allah, kuma akwai abubuwa na damuwa. To muna da damuwoyi kam ga sunan birjit, sannan kuma ɗin akwai abin da su ma waɗanda muka gada suka yi, waɗanda kuma kana iya kallon shi a matsayin ci gaba. Amma ƙalubalen da dama mu muka fara fuskanta shine ɗaukar ɗalibai. Musamman kaga makarantar tana da, muna da council ɗinmu ta ƙasa wadda aka kira National Midwifery Council of Nigeria, wadda ita doka ta bawa haƙƙin kula da makarantun colleges of nursing da kuma kula da training ɗin gaba ɗaya. To don haka suka na da adadin mutanen da suke ba mu inda muke ɗauka.
Duk lokacin da
Duk lokacin da za a yi ɗauka. To kuma sai ya zamanto ɗaukat akwai competition, saboda muna da limited number, takaitaccen number wadda muka ɗauka.
Wato masu son
Masu son suna da matuƙar yawa.
Kuma gurabun da aka ba ku
sun yayi kaɗan. Misali, muna da gurabu 120, Amma za ka iske in an zo, za ka iske mutum 5,000 in an sai da fom duk suna buƙata. To kaga ba za mu iya ba. To wannan shine challenges na farko da muka fuskanta. Challenges na biyu, yanda ɗalibanmu suke faɗuwa jarabawa a wancan lokaci. Challenges na uku kuma, irin abubuwan da ya kamata ita makarantar tana da shi don ba da training wanda ya kamata, da yawansu ba mu da su. Abu na uku, na huɗu shine shi kai ne tsarin zamantakewa na ɗaliban da ajujuwan karatu, duk abin da ya babu sha'awa. Yanayin koyarwa, yanayin koyarwa shi kai ne. Ajujuwan mu ba su da kyau, ba mu da kujerun zama. In ka je library ɗinmu, ba mu da littafai na zamani. In ka je ICT ɗinmu, ita ma muna fama da matsala. In ka akwai dai matsaloli iri-iri. To wa'annan su ne challenges ɗin da muka fara an samu ka iske da ɓangaren ita makarantar, da kuma ɓangaren ɗaukar ɗalibai, da kuma ɓangaren su kansu kayan aiki. To wa'annan su ne manya-manyan matsalolin da muka tunkara a wannan lokaci.
To ya ka tunkari ko ka fuskanci waɗannan ƙalubale?
Wallahi malam, ko da na anshe su na ta fahimci cewa tabbas wannan ƙalubale ne. Kuma tsakani da Allah, ni ina daga cikin mutanen da ke da fahimta cewa aikin gwamnati amana ne, don in tsayu gaban Allah in ba da bayani. Don haka ta ina za mu fara? Allah cikin mashi'ar shi muka yi duk abin da muka yi, muka ga sai da gwamna ya zo a wannan makaranta tamu. Kuma da ya zo na zauna muka yi mashi bayanai matsalolinmu da ci gabanmu, kuma da inda yanzu muka tunkara, da abin da in ba mu same shi ba ma muna iya rasa damar mu ta ci gaba da ɗaukar ɗalibai. To nan take mai girma gwamna ya yi mana alkawari cewa insha Allahu ta'ala duk abin da muka roƙa ɗin nan, yana ma ba mu albishir yanzu daga nan in ya bar makaranta zai je Abuja, zai amso wani grant wanda dama ya sa shi zai aiki da amfani da shi.
Wani tallafi.
Yawwa, wani tallafi zai amfani da shi da makarantar mu da Tsafe. Kuma wallahi malam, haka aka yi. Nan take in yanzu ka zo ka shiga wa'anga dai matsalolin da nake gaya maka, kusan muna iya cewa kashi 80 cikin 100 an yi maganin su.
Masha Allah.
Ajujuwan mu yanzu, musamman ɓangaren midwifery yawwa, unguwar zoma, suna da ajujuwa waɗanda malam in lokacin damuna ne ba a ko iya karatu.
da
Nan take gwamna ya zo ya sa aka kware, aka samar da ruhi mai kyau, aka sa ceiling, aka sa kujeri, aka sa solar awa 24. Haka ya zo kuma ya iske demonstration rooms nasu inda suka koyon aikin kai tsaye na practical aspect A aikace.
A aikace.
Shi ma haka yake. Ya sa shi ma in ka shiga yanzu malam, za ka iske kamar a waje kake. An gyara, an cire rufin, an sa kujerun da ya kamata. Illa dai kayan aiki muka jira wanda mun rubuta, kuma na san Allah yadda zai ba mu. To ba wannan ba, ya zo ya shiga shi ma sauran ɓangaren ajujuwa. Muna da ajujuwa guda 12. Dukkaninsu muna da buƙatar kujeri, kuma muna buƙatar a gyara yanayinsu. To haka dai mai girma gwamna ya ɗauki gabara duka ajujuwan nan da na sama da na ƙasa. Don wancan lokacin dole sai dai mu tura wasu ɗalibai asibiti, wasu suna aji, saboda ba mu da ma yanayin da za mu iya ɗaukar dukkan ɗaliban. To wasu suna asibiti, wasu suna aji.
Sai an raba.
Sai an raba, wanda ba haka ya kamata ba. Ya kamata a bi tsarin kalanda, waɗanda aka kamata su je asibiti su je, waɗanda ya kamata suna aji suna aji. To amma dai saboda yanayin takura ta ajujuwan haka, nan take gwamna ya sa duk ajujuwan nan guda 12 aka gyara su, aka sa musu duk abin da suka buƙata, aka standard na council ɗinmu aka samar da shi, da kujeri da wuta awa 24, muna da solar yanzu.
An dai samar da kyakkyawan yanayi na karatu.
Na karatu. So that ba shi zai burge ka ba. Kawai wata rana muna nan sai mun kaga gwamna ya aiko mutane ba zato ba tsammani, mun haka kawai katangar mu ana gyaranta. Muka yi magana, suka ce a gwamna kawai ce a zo a gyara, huskar jiha ce, bai kamata ba ta da wani abun da zai attracting baki ba. Wallahi malam, aka zo aka gyara. Ko zo yanzu za ka ga sha'anin makarantar nan, huskar makarantar mu dai, tabarakallah, masha Kwarai da gaske.
Allah. Bisa babbar hanya take.
To haka kawai kuma ya zo ya ɗauki wani ɓangare can da ake ce ma Sambisa. Kai da jin sunan wurin Sambisa, ka san dajin Allah ne. Malam Jamilu, yanzu in ka tai sai ka rantse da Allah cikin Ingila kake.
To, saboda?
Kwarai da gaske.
Saboda me?
Saboda gyaran da mai girma gwamna ya yi wurin. Haka ya ɗauki wurin gaba ɗaya ce yana so a mai da shi standard.
Aka yi ajujuwa na ɗalibai da ke ɗaukar capacity na kusan mutum 120, wanda shi indexing capacity, wurin ajujuwa kusan guda huɗu ko biyar. Sannan dukka offices ɗin malamai da a wurin, sama da office 10, shi ma duk aka gyara shi, aka sa musu kujeru na zamani wanda ya daidai da bukatun council namu. Babban abin da zai burge ka, duk wannan aikin da aka yi gaba ɗaya, apartment ɗin nan aka yi supplying ɗin shi da wutar sola awa 24 kawai.
Ba ku da matsalar wutar lantarki?
Ba ita ba, inda nan ɗalibai yanzu suna iya karatu duk yadda ya kamata, ba su da wannan matsalar. Saɓanin wancan lokacin dan wani lokaci akwai wasu daga cikin mutanen shi mai girma gwamna ya kawo ziyara makarantar, sai ga yara suna bin inda wata 'yar sola take, wata Yawa, su samu haske su yi karatu.
Haske. Su yi Karatu.
Ya ce abin takaici, akwai abin ban sha'awa, abin tausayi. Abin ban sha'awa, ga yaran suna son su yi karatu, Amma abin tausayi kuma babu conducive environment for learning, babu yanayi mai kyau na karatu, don haka suna bin wa.
Suna da zimma.
To daga nan ne suka ga bari su gaya ma mai girma gwamna, aka zo aka ba da wannan taimakon. Aka ya zo ya gina mu da masallaci mai sunan masallaci da za ka iske mu dole rabe muka sallah, saboda kakkamance ai wurin na mutane daban-daban ne, da gidan wani ne, wata ma'aikata ce nan, kuma can gaba wata ma'aikata ce.
Ne an kai.
Yawwa, to sai zan kowane wuri yana da masallacin shi. To abun ba shawa, duk sai aka rushe wa'annan wuraren, aka mai da su sabbin ajujuwa, sai aka yi muna wani irin masallaci da yana iya accommodating kowa kowa yanzu nan sai ka sallah. Wannan abu ba shi zai burge ka ba. Abu na ƙarshe da gwamna ya zo ya muna wanda ba zato ba tsammani, sai zo ya ce ai solarizing makarantar gaba ɗaya.
Me solarizing?
Ma'ana a samu makarantar sola.
Wato wutar lantarki.
Wutar lantarki mai aiki da hasken rana. To aka zo duk makarantar nan yanzu da admin block namu.
Wato ba ajujuwa kaɗai ba.
A'a, ba ajujuwa kaɗai ba, da admin block namu, da OSCE room namu, da library namu, da ICT namu, da auditorium namu, dukkaninsu, da clinic tamu, da kuma wani ɓangare na wani admin block namu can, suna da isassun wutar lantarki awa 24 mai aiki da hasken rana.
Masha Allah.
So wa'annan abubuwa na alkhairi da gwamna ya zo mana da su sun sa dole dole mu haɗi cewa Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan yanzu da wannan ci gaba ba mu tsoron kowa daga ko NBTE ko National Midwifery Council su zo da sunan wai accreditation.
Accreditation, tantance Cancantar ku na ku gudanar da kwasa-kwasai.
Kwarai da gaske. Cancantar mu. Shirye muke da su, jiya raye muke da su. Kwarai da gaske.
To za mu so mu ji wani tasiri wannan ƙoƙari ko hoɓɓasa da gwamna ya yi ga harkokin karatu, ɓangaren ƙwazon ɗalibai, ɓangaren ƙwazon su a jarabawa, musamman ta ƙasa.
Yanzu kai Jamilu, ai kai ba sai dai ka yi tambaya don al'umma su sani, saboda kai dan cikin gida ne, ba bako ba ne a cikin sha'anin makarantar nan. Daga lokacin da mun ka ansa zuwa yanzu, da irin ayyukan da mai girma gwamna ya yi, abubuwa sun canza. Tsakani da Allah, College of Nursing Science Gusau ta duk 'yan Zamfara ce, ba ta wasu mutanen gari guda ko gari biyu ko uku ba. To kuma kowace local government tana da haƙƙi ta turo da nata su zo su yi karatu don su ba da gudunmawa a community ɗinsu. To amma wancan tsarin da muke da shi na mu hitar da form mu saya cikin form ɗin, za a hitar da shi a ce za an ba da sati guda a gama sai.
Ƙwarai da gaske.
To amma kwana guda ko biyu ya ƙare. Wanda zai taso daga Birnin Magaji ko Bukkuyum ko Gumi, bai ma samu ƙwarai da gaske.
Wani bai ma samu labari sai an gama.
Sai an yawwa, an gama sayawa. To sai muka ce ba haka za a yi ba. In this present situation, abin da ya kamata ya ga yanayi irin wannan, a mai da shi online. Babu buƙatar wanda a Gumi ko Bukkuyum ko Birnin Magaji sai ya taso.
Sai ya taso,
Sanarwa za mu baya gidajen rediyon mu da TV mu, an fara sayarwa. Ga website din mu, ka shiga ka cika takardar son kana son ka yi karatu nan. Da ka cika, za a gaya maka rana da lokacin da za ka zo ka yi jarabawa. To in mun ka zo, don mu ba kowa dama da yanci, sai mu zo mu yi tsari irin na JAMB. Mu zo mu yi abin da muka ce mu entrance exam, kwamfuta, kowane ɗalibi zai zo ya zauna.
Jarabawa.
Cancanta shiga makarantar, yawwa.
Shiga, ana.
Yawwa, to wannan jarabawa in ka zo ka yi ta, muna ɗauko questions ɗin ne daga jarabawoyin da an ka yi na NECO da WAEC, waɗanda su ne takardun da kun ka cika kun ka ba mu cewa kun cancanci ku shiga wannan makaranta.
Kun ci jarabawai.
Yawwa, to sai mu yi ta. Duk yaron da ya zauna mukan ba shi awa guda mai question 100: 25 Turanci, 25 chemistry, 25 physics, 25 biology. To in ka iya haɗa su ƙwara 100 ɗin nan, to abinda muka so kama ci 50. In ka ci 50, ka cancanta. To babu ɗalibin da ka tashi Sai ya gani bayan awa ta guda ko bayan ya gama ansa question ɗine 100, sai ya ga kwamfuta ta gwada mai, "To, this is your score."
Nan take.
Nan take.
Ya
ba ƙwarai da gaske. Sannan ka rubuta da hannunka, "Ni wane wane daga local government kaza, na rubuta wa jarabawa kuma na ci kaza," kai sani ka tafi.
Wato ba wata mina mina.
A to, a kaga nan mu idon Ga ta sarai.
Ga ta sarai.
So that wai muna son mu hitar da yanayi ne na adalci, kowa a bashi dama ta. So akwai wata daga Cyprus, yayin ta ya cika mata, ta zo ta jarabawa, ta daga fil da yawa daga ƙasashe.
To ai kaga wannan tsari ya ba da dama daga inda mutum yake faɗin duniya.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kwarai, in yana buƙata ya kuma cancanta.
Ya zo to da magana a ce mutum an hitar da form yau sa da sunan sati guda ya kare, yau ko gobe a koma ana cuwa-cuwa tai, babu ta, an kashe wannan. To wannan ina jin daɗin wannan kuma ina alfahari da wannan.
Duk da tambayar da ni kusan ina buƙatar ansa ta, ba ka ansa ta yadda ya kamata ba, amma bari in yi follow up game da wannan bayani da ka yi. Mun san matsalar da muke fama da ita a jihar Zamfara. Duk lokacin da an ce an yi makarantu irin waɗannan waɗanda akan samu masu buƙatar su shiga, kuma ya zan gurabun karatun sun takaita matuƙa. Sai kaga in ba a yi sa'a ba, wasu daga wasu wurare ko in ce wasu jihohi sai su zo su danna 'yan gida, kila saboda rashin cancantar su na su samu gurabun karatun nan. Ban sani ba, ya kuke tunkara irin wannan matsala?
Wallahi akwai shi, ka san, amma akwai wata ka'ida wadda doka ce, ina ji ma is applicable duk Najeriya, ba ko nan Zamfara ba, that in za a yi admission, saboda wani unity da aka so a samuwa, ana ba da kashi 10% na adadin mutanen da za a ɗauka ga waɗanda ba 'yan jiha ba, su kuma 'yan jiha sai a ba musu kashi 90. To wannan tsarin in an bi shi, ba yanda za a yi wani daga bako ya zo ya toshe ɗan gida. To kuma muna nan muna iya kai mu wani lokaci ma in mun ka ga buƙatar ta 'yan gida ta yawa, duk da dai tsarin doka ne, mukan yi ma dokar ƙafa angulu, mu ba 'yan gida kashi 95, mu ba su kashi 5. To wannan shine tsarin da muka
To a nan cikin gida ma za ka samu ana kukan ita ƙaramar hukumar Gusau kan danne sauran yankunan ƙananan hukumomi. Wannan ɓangare shi kuma ya kuke yi?
A'a, to ai wato ba da ne abun yake haka sadda ba mu da wani tsari. Amma yanzu muna da tsari. Sannan kakkamanci Jamilu, a da akwai wani tsari na quota system. To sai ka Yau wani raba daidai.
raba daidai.
Sai ka iske wata local government ba ta iya cika quotar ta, ba wai quotar ta ba, ba ta ma da wakilci.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, saboda tsarin. To amma yanzu wanga tsarin da mun ka zo da shi na cewa kowa ya cika ya zo ya yi, ya samu sauƙin wannan sosai. Matsalar da za ka samu, za ka ɗin ji an ce 'yan Gusau ne, amma tsakanin da Allah in reality ba Gusau ba ce.
Kila zanne suke Gusau.
Yawwa, yan mazauna Gusau ne, amma an haihe ta nan Gusau. Don haka in ta je asibiti an haihe ta ungo, abin da za a rubuta mata ita ga takardar haihuwa 'yan Gusau ce.
Gusau an ka haihe ta.
Yawwa, duk takardunta za su ci gaba da kare Gusau. Yan kaɗan ne za ka ga suna ɗin zama nan, amma kuma har yanzu suna bin local Eh, amma dai gaskiyar magana ana iya ƙoƙari tsakanin da Allah a ga cewa kowace local government ta samu wakilci.
inda suka fito.
Wani lokaci ma mu da kanmu mukan yi insisting that lallai local government ta yi ƙoƙari ta samar da wakilci ko ya yake, dan kada a zo a koma ga ku da general hospital kuma ba ku su, tunda ba kowa ba ne ka sha'awar bayan ya ƙara training kuma ya ji cewa yana son ya bar garin su ya je wani gari ya yi aiki.
Gaskiya ne.
To wannan shine.
musamman In garin su ya zama birni bisa ga inda zai je.
Yawwa, to To yanzu dai masu rari ga bakin ka sun ka ja.
To baya ga wannan, akwai wata matsala da na san akwai wani taro da aka yi na tattauna matsalolin da suka shafi ƙarancin ma'aikatan lafiya. An kawo wannan matsala ta musamman su mata masu wannan karatu da kan fito daga wasu yankunan ƙananan hukumomi ko ƙauyuka. Za ka ga sun yi karatun, amma daga bisani wayanda a birane sun amre su. Don haka sun dawo birni ɗin. Duk da suna ansa wayancan ƙananan hukumomin ko ƙauyukan, amma yanzu ga zahiri birni suke. Kwarai, wanda kuma wannan yana ƙara faɗaɗa wagegen giɓin da ke akwai na yawan ma'aikatan kiwon lafiya a birane da kuma ƙarancin su a yankunan karkara. Ban sani ba, ya kuke kallon wannan matsalar da kuma hanyoyin da magance?
Wallahi Jamilu, Matsala ce babba, amma kaga akwai abin da mu ya hi karhin mu, saboda yarinya ta yi karatunta ta kare kuma ta samu miji, miji ya ce kaga miji ka bin mata ka bin miji inda za ba miji ka bin mata inda take ba. Amma kakkamanci wannan matsala ta sa akwai wani program da ake yi wanda ake kira community nursing da community midwifery. Wannan dalilin da ka gayi shi yasa aka yi tunanin akwai kullum ana magana mutuwan mata Masu ciki da kuma ƙananan yara.
Musamman wurin haihuwa.
Musamman wurin haihuwa. Sai aka yi la'akari da jihar Zamfara tana daga cikin masu wagga matsala. Me ya kawo matsala? Sai a gano akwai ƙarancin ma'aikata. To nan gwamnatin tarayya sai ta ba council ɗinmu cewa lallai ta yi wani abu game da samar da ma'aikata. Sai aka introduce wanga program ɗin na community nursing da community midwifery. Wai za a tafi can cikin ƙauye inda an ka san mazauna ƙauyen su ɗaya ka iya rayuwa wurin, sai su ba mu ɗalibai, sai su zo sai mu ba su training na shekara 2. In sun ƙare sai su koma ƙauyukansu, sai su ci gaba da ayyuka. Kuma lokaci-lokaci suna ana updating knowledge nasu. Tsakani da Allah, wannan program ɗin yadda ya zo tsari, an ce duk wanda za a ɗauka kai tsaye, kusan ma a ce offer ce local government ɗin shi ta bashi, so da kuma ita za ta sponsoring karatun nashi. So daga baya dai sai an fara, an ɗan yaye ɗalibai biyu, uku. Akwai wata baiwar Allah da aka kai wani ƙauye na Birnin Magaji, ban iya tunawa. Suna daga cikin inda aka iya makin sun yi kowa samun mata masu mutuwa ta sanadiyar ciki.
Saboda musamman ƙarancin ma'aikata.
Tun da an ka samu wannan yarinyar wurin an ka aje ta, sai da an ka shekara 2 babu wadda ta rasu ta sanadiyar ciki. Ina ji har kyauta an ka bata.
Alhamdulillah.
So wannan kaga muna alfahari da wannan.
Ya yi tasiri ƙwarai.
To matsalar sai aka zo aka daina. Amma wallahi malam, ina gaya ma, da dawowar Dauda yanzu ya dawo da wannan tsarin, ana ɗaukar ɗaliban local government yanzu. Yanzu da nake maka magana, yau gobe Atine an koma gaba sanan su za su shirya interview da za a yi ma yaran da za an ka kawo daga ƙauyuka, wa'anda gwamnatocin local government za su ɗauki nauyin karatunsu su ƙare kuma su koma su yi wa al'umma su aiki Kai tsaye.
Kai tsaye.
So kaga in mun ka samu shekara 5 masu kyau muna haka, to in Allah yadda za mu sauƙaƙa matsalar, za mu cike wannan giɓin sosai.
Gaskiya wannan
Fatan mu dai Allah ya sa program ɗin ya ɗaure, kuma su masu ba da tallafin Allah ya ba su ikon ci gaba da tallafa.
Masha Allah. To bari mu koma ga tambaya ta ta baya.
To.
Tasirin da hubbasar da gwamnatin Dauda ta yi ga harkokin karatu a wannan makaranta ta.
Yanzu abin Jarabawa shine so in gaya ma wani abu ya ɗauke ma hankali.
Musamman ɓangaren jarabawa.
Alhamdulillah, tun da muka shigo da ire-iren waɗannan tsare-tsare, jarabawa ta farko da muka fara a wannan lokaci ita ce jarabawa midwifery. A wannan lokacin mun ɗan yi wani zama da mai girma gwamna akan yana ganin cewa ya sa dokar ta ɓaci a ɓangaren kiwon lafiya, amma har yanzu bai ga tasirin ta ba.
ɓangaren kiwon lafiya.
Mu zo mu gaya mai mu stakeholders me an matsala.
Me ka faruwa?
So haka gwamna ya ce mana, ai ku an ce midwifery a makarantar ka ba su cin jarabawa. Na ce i ƙwarai. Na gaya mai dalilai a wancan lokacin da ya sa ba a cin jarabawa. Amma da nake ma magana, mai girma gwamna yanzu haka suna rubuta jarabawa, gobe za su ƙare, kuma Asabar ko Lahadi za a hitar da Sakamako.
sakamako.
Amma mun ɗauki matakai, muna sa ran in Allah ya yarda matakan za su yi tasiri. Abun da ba a taɓa yi ba a tarihin makarantar, da Allah ya tashi hitar da jarabawa sai hitar muna da kashi 97.6 cikin 100 sun ci jarabawa.
Kusan kashi 100 ma dai.
Kuma yawwa. To kuma da aka zo ta ita ɓangaren nursing, uwa uba, da 'yan community nursing da 'yan community da bai masu general nursing, 100% mun ka samu. To tun daga wannan lokacin babu sadda an ka zo an kai jarabawa mun ka samu abin da yake da ƙasa ga kashi 60 cikin 100, ko a ɓangaren nursing ko a ɓangaren midwifery. Wato abin da ya haifar muna da wannan, an samu canjin gwamnati da ta yadda ta ba ma'aikata haƙoƙansu gwargwadon abin da taka iyawa kamar ga yanzu. Duk da akwai abubuwan da muka bi na haƙoƙa, muna nan muna ta roƙon mai girma gwamna. Na ga mutanen mu kaga sun gaza hankuri, sun ɗan ɗauki industrial action, wanda muna roƙon Allah, yawa, muna roƙon Mu haka muka fata.
Amma dai ina ga an sasanta.
Muna roƙon Allah ta'ala ya taɓa zuciyar shugabanninmu da kuma shi mai girma gwamna a samar da maslaha don al'umma. To haɗin kansu malaman da ba kowa dama ya yi aikin shi yadda ya kamata, da tsarin doka da mai girma gwamna ya ce kowa ya cire hannun shi a bar tsarin system ɗin ya yi maka ne gata. To wannan ya taimaka mana ƙwarai. Tasirin wannan ya sa kowa na aiki ne yadda ya kamata. Ɓangaren discipline ɗalibai, kana gani da yaro sai ya ga dama ya zo makaranta, amma yanzu ba wanda ya isa. Sannan yaro yana ga dama karatun da ya kamata ka shigo ƙarfe 8 saura kwata, sai ƙarfe 9 ko 9 da rabi ko 10 sannan ka shigo. Yanzu kowa bai isa ba. In ma ka yi wannan muka kama ka da laihin haka, muna da hukuncin da za mu yi ma wanda kai ka san ba za ka so shi ba. To wa'annan abubuwa su ne tasirin abubuwan da ayyukan gwamna suka yi mana. Babban tasirin shine yanzu duk abin da ake buƙata a NBTE ko a Nursing and Midwifery Council of Nigeria, yanzu muna da shi. Don haka ba mu jin tsoron zuwa wani abun tantancewa, yawwa, ba mu da shi. Sannan ɗalibai da In suna da ƙorafi game da samar da yanayi mai kyau na karatu, yanzu kan muna da shi. Akwai wuta awa 24, akwai fanka, akwai hasken lantarki, kuma malamai suna zuwa akan kari. To wannan gaskiyar magana tasirin ayyukan mai girma gwamna a ɓangaren mu shine wannan. Ɗalibai za su tsaya su yi karatu kuma za su fahimci abin da ya kamata su fahimta. Sannan kuma waɗanda duk za su zo mana don tantancewa, sai dai kila su ƙara muna adadin gurabu, ba dai kuma su yi barazanar rage muna ba ko ma rufe mana makaranta.
Masha Allah. To muna fatar sai abin da ya ci gaba ta wannan ɓangaren. To bari mu koma haujin su malamai. So tari za ka ga makarantu irin naku na kukan ƙaranci ko rashin malamai, musamman waɗanda ke da ƙwarewa yadda ya kamata. Me ake ciki a wannan kwaleji?
Wato tsakanin da Allah muna malamanmu duk da haka ɗin, wanda ka gayi gaskiya ne, amma suna iyakar ƙoƙarin su kuma suna ƙoƙari. Illa ka san abin da Bahaushe ya ce ma in dambu yayi yawa bai jin mai. Ya kamata duk ɗalibin, duk malamin da ke koyarwa ya zamanto shi kuma koyaushe ana updating knowledge ɗin shi. Ma'ana ana ba shi wata dama da zai inganta karatun shi, ya ɗan ɗaga daga inda yake zuwa. Wanda haƙƙi ne na gwamnati ta ba wa waɗannan malamai dama su je su ƙaro karatu bisa ga abin da suke da shi. Kila wani yana da digiri ya zama yana da masters, mai masters ya zama yana da PhD, so that ya ba da dama a yi abin da aka tambaye ni tun farko, cewa ayyukan da an ka ɗora ma wannan makaranta na research da kuma ba da ingantaccen training. To tsakanin da Allah gwamnati tana da kasawa ba tun waccan har yanzu ta samar da yawa har zuwa yanzu. Da duk malamin da kaga ya je ya yi karatu, to wanda ya je ya ɗauki nauyin kai ne ne ya je ya yi karatu.
Wanda kuma haka ya kamata.
Wanda kuma kaga ba haka ya kamata ba. To amma saboda kishin malamanmu da kishin system ɗin da profession ɗin, babu dai masu profession ɗin nan sai mu. Babu waɗanda adda system ɗin nan sai mu. To kuma dole mu tashi mu yi mashi gata. In gwamnati ta yi wannan, ta sauke nauyinta. To yanzu wannan ita ce babban matsala. Gwamnati muna roƙo ta tallafa mana dan wannan ɓangaren, a ba da dama malamanmu su je su ƙaro karatu don ko ba komi system ɗin ya ɗore. Yanzu misali, just of this, ita NBTE ta hitar da takarda cewa duk malamin da ya shekara 5 da digiri bai da masters, to za a mai da shi kawai supporting staff, non academic staff. Kwarai da gaske, yawa.
ɓangaren
To wanda kuma kaga abun ga da Bahaushe ka cewa mutum bai koshi ba an haɗa shi ci da kare. Wannan hukukan ba mu da malaman kuma wayan ga an ce ga su. To abu ne wanda kawai muke roƙo, in duk gwamnati ga shekara za ta ɗauki mutum biyar ya je ya yi karatu, a yin shekara ɗaya, biyu, uku, sai ka ga sai dai ma mu mu ba wasu. To abin da muke roƙo kenan. Muna da wannan challenges ɗin, in don malamai muna da wadatattun malamai a ɓangaren midwifery da ɓangaren, amma dai ɓangaren su je su ƙaro ilimi nan matsalar take. Kuma muna roƙo, mun yi ma mai girma gwamna jawabi, eh, ƙwarai, mun yi rubutu, mun yi kaza, kuma har ya ba da shi ma takardun inda ya kamata, su ma sun zo sun yi nasu. Head of service ya tura mu training, sun zo sun yi verification, sun tabbatar, sun tura musu. Yanzu muna jiran mai girma gwamna mu ga irin taimakon da zai muna dan aje a yi karatu. Dan matsalar da muke fuskanta yanzu, February ko January next year za a zo accreditation na NBTE. So in ba su ga cewa mun dan fara ba, tunda sun san karatu ne yana da lokaci, so ba su cewa dole daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, amma dai a ga cewa eh, commitment na gwamnati, an fara, ga ofofi, mutane suna karatu, sun so na dan lokaci.
Tunda wannan yana cikin muhimman ɓangarorin da suka la'akari da su.
Kwarai da gaske, cewa resource personnel ɗinku, what is their qualification? Yanzu kana magana HND, kai digiri ɗaya gare ka, to ya za ka yi inda Allah ya sa a shugaba Buhari, Allah ya gafarta mishi, ya samu waccan doka hannu da ta cire wannan dichotomy din tsakanin digiri da HND, da mai digiri ne zai ba mai digiri. To kaga inda aka tuma na an ka faɗi. To akwai buƙatar abin da kai kana da sama da abin da yake yi, a kana da ɗan sama da abin da zaka bashi. To wannan shine.
To muna fatar wannan buƙata ta ko in ce haƙa taku za ta cimma ruwa, musamman tun da an riga an gabatar da ita ga mahukunta. Masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda wannan makon shirin ke karɓar bakuncin shugaban kwalejin kula da ayyukan jinya da ungozoma na jihar Zamfara, wato Provost, Zamfara College of Nursing Sciences, Nurse Zayyanu Isa Gusau. Kuma kawo yanzu kun ji matashiya, inda aka fito, inda ake, kila abin da ya rage, inda aka dosa game da abin da wato suke ƙoƙarin yi na ƙara ɗaga martabar ita wannan kwaleji domin ta iya takara da takwarorinta a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan amma da ƙasashen ƙetare. To kusan lokaci yayi da za mu buɗe layi mu ba ku damar bugo waya Don ba da taku gudunmawa kan wannan batu da muke tattaunawa a kai. Kuma lambar da za mu iya amfani da ita wannan mako dai ta sha bamban da ta sauran makonni, sai a haƙuri. Ita ce 09119077423, 09119077423. Ga ta nan akan akwatunan talabijin ɗinku. Sannan kamar yadda muke kira koyaushe, idan aka kira aka sami mu, a yi ƙoƙarin yin nesa da akwatin talabijin ko rage wato sautin shi, wanda hakan zai ba mu damar mu ji ku tangaram. Sai mun ji daga gare ku. To, mai girma Provost, ka ɗan sarara kafin mu soma karɓar kira. Bari mu ji wace irin alaƙa ke akwai tsakaninku da asibitoci. Tunda mun san wannan aiki naku na karantarwa bai yi sai da ɓangaren asibiti, nan ne ɗalibanku kan je su koyi wannan aiki aikace kafin su kammala.
Ai, Malam Jamilu, alaƙar mu da asibitota alaƙa ce mai kyau kuma alaƙa ce ta dole. Saboda shi program ɗin dama kashi biyu ne. Akwai theoretical aspect of it da kuma abin da kuka ce ma practical aspect of it.
Akwai zube.
Shi zube ɗin ana yin shi ne a makaranta cikin aji, amma koyon ƙwarewa, to wannan kuma dole sai asibiti.
aikace,
Don haka program ne kashi 50-50, kashi 50 a makaranta, kashi 50 a asibiti. Ƙa'ida ma ba za a ba ku accreditation ba, a ba ku dama, ai sai kuna da training ground asibitin ku wadda ta cika duk sharuɗɗa, tana da adadin gadajen da aka so, tana da adadin department ɗin da aka so, tana da adadin ƙwararrun da aka so, tana da adadin ma'aikatan da aka so, sannan ma har a iya yadda cewa makarantar ku ta buɗu. Ba a buɗe ma makarantar sai an tabbatar da ingancin asibiti. To, kamar yadda ka sani, mu training ground ɗinmu dai dama guda biyu ne. Akwai Federal Medical Center Gusau, akwai kuma Yariman Bakura Specialist.
Specialist.
Haka kuma akwai asibitota irin General Hospital Gusau. To, cikin program ɗin akwai abin da aka kira community posting, wanda dole sai yara sun je sun yi aiki a community level.
Matakin karkara.
Matakin karkara. To, mukan tura a asibitin Shagari. Da mukan tura ƙauyuka, amma saboda yanayin tsaro yasa da mukan tura Kuriya da Ruwan Ɗoruwa, sai muka dakatar. Sai muna amfani da Dr. Karima da kuma asibitin Shagari suna wa'annan. To, wa'annan su ne wuraren da mukan tura ɗalibanmu, kuma muna da kyakkyawar alaƙa da mu'amala da su, ta yadda yadda muke malaman su ɗaliban, haka su ma suke malaman su. Yadda muke da iko cikakke akan ɗalibanmu, su ma suna da shi. Don haka duk abin da ya kamata a yi na daidai sukan ɗora ɗalibai, kuma abin da ya kamata su yi na tsawata sukan tsawata. Kuma tsakanin ita makaranta da asibiti, mahukuntan asibitotan nan da kuma makaranta, muna da kyakkyawar fahimta da alaƙa, ta yadda duk abin da za mu yi mukan bi ƙa'idar da dama ita doka ta ce a bi wurin tura ɗalibai ko wurin dawo da su.
Masha Allah. Bari mu sake komawa can cikin makaranta. A mafi yawanci ana yi ma kallon karatu irin wannan a matsayin karatu mai matuƙar tsada, wanda hakan ka sa ƙila masu ɗan ƙaramin ƙarfi na jayayya. Ba mu sani ba a naku ɓangaren ya abun yake.
Wallahi kam za ka kalle shi haka, amma in ka kalle shi da yanayinmu da wasu wurare, sai ka ga kamar mu kyauta muke ba da karatu. Kwarai da gaske. Za ka iske mu a admission ɗinmu ma ko registration ɗinmu, da za ka samu registration slip namu, za ka ga abin da muka ansa ga ɗalibai, abin da ake kira charging fees. Kawai duk abin da muka ansa is prescribed, ga abin da za a yi da shi, kuma shi aka yi da shi. So don haka duk abin da ɗalibi ya bayar, ya ba da shi ne don wannan, don jarabawa ta yi, don kula da lahiya ta yi, Don yi, yawwa.
don yi mishi hidima.
So kuma shi ne aka yi da shi. So ba wani abun da na ƙari don a ci makaranta ta ci riba ko gwamnati ta ci riba. A'a, gwamnatin ma ka kashe nata, sai ɗan tallafin da uwaye ka bayarwa. To amma gaskiyar magana, kamar yadda ka ce, karatu ne mai tsada. Ba za ka haɗa shi da wanda zai je ya karatu COE ba, ko wanda zai je ya karatu ma wani lokaci har degree level. Ya danganta da wani course kaka karatu. Saboda akwai kayayyakin aiki da kaka buƙata a laboratories.
Magana kuɗi ce.
Yawwa, magana kuɗi ce. Da kuma yanayi da tsari jarabawa, saboda kaga mu muna mu'amala ne da rayuwa, wanda yake tsakanin rai ne da mutuwa ne da rayuwa.
Haka ba sakaci.
Don haka babu sakaci. Duk abin da aka buƙata don a koyar da ɗalibi ya ƙware, ya iya, ya gane, to dole a tanade shi, wanda kuma kaga da kuɗi aka yi shi.
Ba a compromise.
Ba a compromise ko alama. Abinda na hakika gashi shine. Shi yasa ma kake ganin wani lokaci a jarabawa za ka ji an ji takaicin mu ko an ji haushin mu, wannan duk bai damun mu.
Mu in ka iya, ka iya, in baka iya ba, baka iya ba. Saboda kamar yadda na ce ma, mu muna kallon aikin amana. Ba za mu baka sa an ce mu baka certificate dan ka ce ka taimake mara lahiya ya rayu, to kuma mu baka certificate din ta zama ta kashe mara lahiya.
Ta shaida zur.
To, ta shaida zur, kwarai da gaske. Dole sai wanda ya iya mun ka tabbatar da kwarewar shi, sai dai abin da ba a kasa samu ba na kasa dan adam. To amma dai ba mu sakaci. To zaka iske ko tsarin jarabawa mu tsari ne mai cin kuɗi da yawa. Kila CBT za mu yi, in ma pen and paper, yawwa, in ma pen and paper za mu yi ta takarda da rubutawa, za ka iske tsari ne akalla kana buƙatar mutum 20 cikin invigilators, mutum 20 masu maki, mutane dai da dama. To wannan ya sa dole ba mu da wani zaɓi illa abin da za ka. Kuma har yanzu ina gaya maka, registration ɗin makarantar duk da wannan a shekara har yanzu bai wuce 100,000 da ɗan wani abu ba, bai ko kai 105,000 ba. Kwarai da gaske. So gaskiya akwai sassauci sosai.
Masha Allah.
Sabanin yanzu misali inda za ka je wasu jihohi, musamman na kudanci, makaranta mai matsayi irin ta ma akalla ɗalibi ka iske yana biyan sama da 300,000 ga shekara, wanda kaga mu sun lunka wurin su. Amma dai mu kula da yanayin al'ummar mu da kuma buƙatuwar su jami'an lahiyar a cikin community mu, dole a sassauta mu ga abin da zai taimake mu, ya taimaki al'umma.
A can inda an ka hito, musamman lokacin da ku kuka yi karatu, na san mutum na shiga irin wannan makaranta zai so ma samun tallafi na gwamnati, musamman in ya tsallake siraɗi na abin da kuke ce ma intro, yana karewa kuma an ɗauke shi aiki.
Kwarai da gaske.
To kusan wannan tsari za mu iya cewa daga baya ya sauya.
Wallahi malam, ka san tsari ne da aka samu daga gwamnatoci. Amma dai muna nan muna iya kai mu tare da shi su union namu mu ga cewa wannan tallafi ya dawo. Duk da cewa in ya dawo wani bangare bai dawo dai makarantar mu din ne tallafin bai riga ya shigo ba. Amma kamar waɗanda suke degree program a jami'o'i, kamar tallafin wasu an kai ƙarshe, ko dai zai fara je musu ko kuma ma ya fara je musu. To su ma waɗannan ɗalibai namu an ɗan yi nisa. Sannan dama ga ƙa'ida ai can tun can baya kahin mamu da ka shiga ka samu admission wannan makaranta, to dama kai ma'aikacin gwamnati ne.
Ka shiga payroll.
Kwarai da gaske, payroll na gwamnati. To sadda ka kawo result ɗinka, upgrading ɗaya za a yi maka, ka ci gaba da ai posting ɗinka, ka je ka ci gaba da aiki. To daga baya abun ya canza. Shi yasa yana daga cikin abun da muke gwada ma gwamnati hasarar da ta kai. Ta kashe makudan kuɗi ta ba mutum training, maimakon ta amfana da shi wani ma al'umma ta aiki, sai jihohi makwabta suna Kwarai da gaske, saboda an ƙi tallafa mashi.
Sai ya cire ta can.
Tunda kaga yanzu in zaka tallafa ma mutum, kana san kana dole ya signing bond.
Abin da aka ce maka.
Yawwa.
Sai ya shekaru
Dole sai ya shekaru yana ya biya kuɗin da an ka yi kashi don bashi training ya ma al'umma aiki.
Al'umma
Sannan duk inda zaka je, ina tahiya wata rana Madina, sai na ga wata ɗaliba ta kira ni, "Malam, malam, malam." Ban ko santa ba. Ta ce, "Malam, ba ka gane ni?" Ce, "Ban gane ka ba." Ta ce, "Ai ni ɗalibar ka ce." Na ce, "Ke ai?" Ta ce, "Ai nan ne ka aiki."
Ta cire.
Ta cire. Na ce, "An kai?" Ta ce, ai tun da ta ƙare ma license ɗinta, sai da ta jira an ka bata license kawai ta samu offer da komi ta koma can. In ka je Saudiya da ƙasashen Asia, mutanen mu, Dubai ne wawa, zaka iske mutanen mu da yawa.
Kuma wannan yana taka rawa ga
Kwarai, abinda kuka kira brain drain.
Brain drain, kwarai.
Yawa, to yana taka rawa kwarai da gaske wurin samu. To abinda doka ta ce, in kana so ka bada effective services ga marar lahiya, cewa an ka yi duk nurse guda ya kula da marar lahiya huɗu. Ta haka zai iya bashi magani yadda ya kamata, ya bashi health education yadda ya kamata, ya ko ya yi mu'amala ta mara lahiya da jami'in kula da lahiya, ta yadda ya iya samun komi da komi daga gare shi don ya taimake shi. Ta haka yaka iya mai wanka, ta haka duk abin da ya iya. Amma ka zo yanzu ka iske ɗaki da mutum 17, wani bisa jini, wani bisa ruwa, wani bai san inda yake ba, wani yana kuwa, wani yana ihu, ga wata can za ta haihu, kuma mutum kwara guda.
Shi dai.
Shi yasa za ka iske ana samun ma matsala tsakanin marar lahiya Da al'umma.
al'umma.
Su al'umma sai su ga yawa, su ga kamar an wulakanta musu marar lahiya kuwa kuma wallahi ba haka bane.
Kwarai, musamman mara Aiki ne
To mutum guda ka iske mutum goma sha bakwai.
Zuciya guda gare. Ƙwarai.
To amma inda gwamnati wa'yanga mutanen da ta kashe kuɗi tana ba training, tana kuma absorbing ɗinsu, tana tura su wurin wa'annan ayyuka, to insha Allah wa'annan fitintunu duk za su Kwarai da gaske.
Za su ragu. To muna fatar gwamnatin za ta diba wannan kuma a yi abin da ya kamata.
Amin, amin.
Masha Allah. To wani abu mai alaka da wannan shine abin da Bature ke ce mai employability.
Duk ma'aikata ko in ce makarantar da ke yaye ɗalibai, musamman a sashe na ƙwarewa irin wannan, yana ɗaya daga cikin abun da aka la'akari da shi. Shin wani irin horo aka baiwa ɗaliban nan da aka yaye, ta yadda da sun tai inda ya kamata su yi aiki ba sai wata dogon wahala na yin aikin nan yadda ya kamata ba? Ban sani ba, kuna sanya ido a wuraren da product, ma'ana ɗaliban da kuka yaye, suke aiki, kuna samun rahotanni game da haziƙanci ko akasin haka nan?
Eh, wallahi muna samu, Jamilu. Ka san shi sha'ani na rayuwa haka, ita gaskiya sunanta gaskiya. Mukan yi abun da, kamar yadda na gaya maka, shi aikin 50-50 ne. Za su yi kashi 50 a makaranta, kashi 50 a asibiti.
Asibiti, na'am.
To ana tunanin cewa cikin wayannan shekara 3 duk abin da mutum ya kamata ya samu na ƙwarewa a asibiti ko a aji ya same shi. To amma ka san abin da Bahaushe ka cewa, kakan haihe mutum baka haihi halin shi ba. Abin da zaka gaya ma mutum daban, abin da zai je ya ɗabbaka daban. Amma dai duk da haka ɗin muna bibiya, muna kuma nuna musu abin da daidai da kuma wanda ba daidai ba. Shi yasa ai ka san aikin gwamnati akwai abin da aka ce ma reward da punishment.
Ƙwarai da gaske.
Wanda ya yi daidai zai samu reward, wanda kuma ya saba zai samu punishment. Kuma za ka iske ɗin in wanda sun kai ba daidan ba kuma aka bibiya bisa ka'ida da doka aka samu sun yi ba daidan ba, kuma ɗin babu laihi, ana hukunta su. Amma dai muna bibiya, muna ko nuna musu abin da yake daidai, da kuma tun ma daga lokacin da muke yaye su muna gaya musu su zama jakadu na gari. Shi wannan aiki Allah ɗaya ka iya biyan mutum, ba ɗan adam ba.
Ƙwarai. Kai albashi ne kawai.
Aiki ne wanda yake yawwa Albashin kawai ba shi ko miliyan nawa za a baka ba shi aiki ne mai asali. Duk addinin da ka kai, ko na Musulunci ko na Christianity, da addinin ka yayi bayani shi. Don haka in ka yi shi bisa ka'ida za ka yi wata Ubangiji an san maka ya kuma baka lada. To sannan abin da rayuwa za ta yi albarka.
Masha Allah. Mai girma Provost, duka bayanan da ka yi na ayyukan da aka yi na ci gaba a wannan makaranta, sai na ga ka ta'allaka su ga ita gwamnati kawai. Shin babu wata rawa da su ɗaiɗaikun jama'a ke takawa ga ci gaban wannan makaranta ta?
Ito ana iya cewa ana takawa, amma ba kai tsaye ba haka. Kamar yadda ka ambata, karatun nan yana da ɗan tsada, yana kuma da buƙatar tallafi. To za ka iske tunda muna cikin yanayi na siyasa, su ɗaliban sukan je su iske 'yan siyasar yankunan su, su nemi su taimaka musu kan wasu abubuwa. To kuma ɗin sukan taimaka ta wannan ɓangaren. Babban wanda mu ya taimake mu a siyasance, ina ji shine Kabiru Ahmadu Mai Falis.
Ɗan majalisar tarayya.
Ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Gusau da Tsafe. Saboda ya yi muna wani abun da mun daɗe muna da damuwa da shi. Alal misali, kamar yadda ka sani, Gusau tana da ƙarancin ruwa, musamman lokacin rani. To za ka ga ɗalibanmu suna wahala wurin biɗar ruwa, tare da cewa muna da borehole biyu, amma bai iya biyan buƙatun dukkan ɗaliban. So wallahi muka je muka koka mashi, malam, nan take bawan Allah ne ya aiko aka yi muna borehole mai sola, wanda ba mu in dai akwai rana Najeriya to zai famfa mana ruwa kuma ɗalibanmu za su ɗiba. Saɓanin yadda za ka ringa ganin ɗalibanmu mata haka da maza ba shawa da bokitayya suna zuwa gidan ruwa, tertiary institution student in that caliber, to babu daɗi. To ya zo ya yi muna irin wannan aikin alkhairi, kuma wallahi muna alfahari da wannan. So da kuma wasu abubuwa haka na tallafi da yakan ba ɗalibai, musamman ɗaliban da suka hito daga Tsafe da Gusau. To wannan kam tsakani da Allah ya taka rawa sosai da sosai wurin yi muna wannan. So amma in ba shi ba dai ba mu da wani wanda za mu ce gashi wani philanthropy ya hito daga wani wuri ya zo ya taimaka ma ita makaranta. Wannan dai sai dai gwamnati a jimlace.
To ga masu son irin ba da gudunmawa, kamar wani ɓangare ko wace rawa ya kamata a ce sun taka don mara ƙoƙarin ita gwamnati da inganta sha'anin tafiyar da wannan kwaleji?
Kwarai da gaske, shi abun da duk aka buƙata, ka san kamar yanzu misali a ICT ɗinmu muna buƙatar kwamfutoci na zamani, muna buƙatar a ce library ɗinmu, ɗakin karatunmu yana da littattafai na zamani.
ɗakin karatu,
Muna buƙatar a ce ƙila shi kai ne laburarin a zo a gina shi standard. Muna buƙatar abubuwa irin waɗanda za ka zo ka iske projector da za a sa ga aji. A samu philanthropist su zo su ce wannan aji ɗaya, biyu, uku, mai girma gwamna ya gyara, to mu bari mu sa muku projector don a ringa projecting ma ɗalibai, da abubuwa da ire-iren waɗannan Wayanda mu kaga ba za mu so a ce kuɗi ne an ka ba management ta makaranta ba, mun yi son a zo a yi aikin.
Abin da kuke
Kama rubuta yanzu ka shiga za ka yi ta ganin UK8, UK8, UK8. So kaga wannan wani organization ne ya zo ya ba da gudunmuwa, ya kuma ko har abada bai ɓace ba.
Yana nan rubuce.
To kai ma in ka zo ka baya ka har abada ba za a mance da kai ba. To wannan shine gaskiya.
Masha Allah. To ana nuna man lokacin da aka ɗibar ma wannan fili yana kawo jiki. Amma duk da haka akwai wasu 'yan tambayoyi da za mu yi ƙoƙari mu yi maka su kafin mu dasa aya. Akwai batun da ya shafi wato ƙalubale, duk da kamar ka taɓo shi cikin wanga bayani. Ƙila abun da kuke tunanin ya kamata a ce an yi, da kuma in an yi shi ya kake tunanin makarantar za ta kasance a 'yan shekaru masu zuwa?
Yanzu ai kaga farawa ce. Kuma akwai abubuwan da mu kanmu namu level muna ƙoƙari mu. Yanzu babban ƙalubalen mu dai kamar yadda na gaya ma shine malaman mu su samu qualification da ya kamata su samu a matsayin su na malamai a wannan makaranta. Wanda in mun samu yadda muka so, nan da shekara 2 ma makarantar za ta koma ba HND muka yi ba, digiri muka awarding. Sannan muna ƙoƙari mu samar da wasu kwasa-kwasai waɗanda al'ummar mu take buƙata. Alal misali, yanzu kaga abin da kawai muka takaita da shi a ND HND shine ɓangaren unguwar zoma da kuma abin da aka kira public health. Amma muna buƙatar ai psychiatric department na mental health, Yawwa, ƙwaƙwalwa.
matsalar taɓin hankali.
Muna buƙatar pediatrics, yawwa, na ƙananan yara.
ƙananan
Muna buƙatar kwasa-kwasai masu kamar irin a ce tiyata dawa dawa dawa.
Wanda duka ɓangarora ne da ake ƙwarewa.
duk waɗanda Yawwa, ake ƙwarewa.
Kuma asibitoci
Wayannan su ne abubuwan da mun ka gaya ma mai girma gwamna, ya ce to ina ma zai ƙara mana na daga cikin abin da na mance ban gayi ba na gudunmuwar gwamna ga makarantar shine akwai wani hili na nan bayan mu kai tsaye na wani dattijon jiha, ana ce mashi Alhaji Ahmad Roro Dan Latun Gusau. Ya sayi mu kuma ya ba makaranta shi kuma ya biya, nan zai zo ya expansion wayannan abubuwa. To kaga wayannan abubuwa duk da muke ƙoƙari mu yi, ba mu yin su sai in mun cika ka'idoji na irin ka ce NUC din.
Su hukumomin da ke tantance kwasa-kwasan da kuke
hukumomin da ka kula da tantancewa yawwa. To amma abin da za su fara zuwa su dibe mu, structure na gini da muke da shi. Alhamdulillah, kamar da ma bayani, ba mu da matsalar wannan. Abu na biyu kuma shine malamai, what is their qualifications, me suke da shi na qualification?
Strength nasu, yawansu.
Yawwa, to Yawwa, wannan yana strength nasu yana iya bada dama ga wayannan kusa-kusa. To kaga wayannan su ne manya-manyan challenges ɗin da muke fata gwamnati ta zo in ta taimake mu nan da shekara 2 mu yi quitting daga HND mu koma kai tsaye muna degree program. Sannan kuma mun zo da wasu sabbin kwasa-kwasai da ana da matuƙar buƙatar su ga al'umma.
Masha Allah.
Ƙwarai da gaske.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ka ko kira ga ɗaukacin masu ruwa da tsaki ga sha'anin tafiyar da wannan kwaleji?
To Wallahi na daidai jinjina zan yi ga malamai, irin haɗin kai da gudunmuwar da suke bayarwa don ganin cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Wallahi sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan shaida ne ga dukkan wanda yake da ɗalibi a makarantar nan, ɗa a makarantar nan, ya san cewa inda an ka hito jiya ba nan ake ba yau. Malamai suna yin abin da ya kamata. So Allah ya saka musu da alkhairi. Duk waɗannan nasarori da na gaya maka ba ni iya samun su in ba da gudunmuwarsu ba. So kuma suna nan koyaushe, ba dare ba rana, suna ba da gudunmuwa. Haka ita ma management ɗin ta makarantar suna iya kai su. Haka board council na makarantar su ma da suna iya kai nasu yi wurin ba mu shawarwari da ɗora mu akan turba da biɗo muna abubuwa har wurin gwamnati. Su ma muna ƙara godiya gare su. Babbar damuwar mu, Malam Jamilu, shine abin da al'umma ba su fahimta ba. Shi harkar nursing ba mu iya zama duk jihar Zamfara kowa ya zama nurse. Bai yiwuwa. So shi yasa wanda kaga ya shiga makarantar nan, wallahi ya iya, ya ci jarabawa ya cika. Wanda bai iyawa, bai iyawa, bai ci jarabawa ba, ba mu iya bashi. Abu na gaba shine makarantar nan tana da ƙa'ida, tana da dokoki. Wanda ka son ya zauna lahiya to sai ya bi ƙa'ida, ya bi dokoki. Wanda duk ya saba, ko wane ne, ko ɗan ko ɗana ne, wallahi sai na saba mai. Ɗana ya zo ya yi jarabawa makarantar nan bai ci ba, wallahi ni na haihi abuna, na kore shi.
Iyaka take.
Ƙanwata ta kawo ɗan ɗanta, ita ta uwanmu guda ubanmu guda, tana bi min, ya faɗi jarabawa, wallahi mun kore shi. Ga basa nan, ɗiya ne da ɗayan ƴan uwa ne, mun kore su. Saboda abin da muka kallo, amana al'ummar jihar Zamfara mutum miliyan 5 zuwa 6 da an ka sa hannunmu, Na cewa mu samar da mutanen da za su taimake su ɓangaren lafiya. So in ka kalli yan uwantaka da zumunta da kusanci, ka ce mutum ya iya bai iya ba, ka ci amanar mutane miliyan 6 don ka daɗaɗa ma mutane haka nan. To ba za mu yi haka nan ba.
Consequences ɗin ba kaɗan ba.
To sannan kamar abin da nika cewa, makarantar nan tana da ƙa'ida. Akwai ƙa'ida ta council ɗinmu, akwai ƙa'ida ta gwamnatin jiha, akwai kuma ƙa'ida ta shi system ɗin. To duk wanda ya saba ma ƙa'ida, wallahi sai mun saba mai, saboda aiki ne wanda in ka ƙare za mu tura ka, yana buƙatar discipline. Kuma discipline ɗin nan ana koyon shi, ɗa'a, ana koyon shi daga wurin koyon aikin nan. To in mun ka gane baka da ɗa'a, kana karya doka, to ita kuma doka za ta yi aiki kanka. Don haka yanzu zaka iske akwai ƙorafe-ƙorafe kila da na san ka ta jin su. Za akwai yaran da mun hana su za su yi jarabawa, mun ba su horo na wata 6, kuma ba a jaye wannan hukuncin don management ta sa shi da malamai sun ka goyi baya ne. In ka ce sai an yi wani abun da ba wannan ba, to malamai shirye suke su hito na hito da kai. To wannan shine.
To masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga yadda ta kaya a shirin Mai Muke Ciki na wannan mako. Duk da ina ga rashin samun wayar bai rasa nasaba da kila rashin wuta cikin gari da kuma Layin da muka canza kila ba saba da shi ba.
Kwarai da rashin kyan yanayi, network.
Amma na san za mu samu wato comments na mutane, musamman a shafukanmu na yanar gizo.
Allah sarki.
In mun samu inda ka buƙatar kila tuntuɓe ka don ka ji ko ka ba da amsa, insha Allah za mu yi haka.
Babu damuwa, insha Allah.
A masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga yadda ta kaya a shirin Mai Muke Ciki na wannan makon da muka karɓi bakuncin shugaban kwalejin kula da ayyukan jinya da ungozoma, ko kuma koyar da ayyukan jinya da ungozoma ta jihar Zamfara, Nurse Zayyanu Isa Gusau. Mai girma Provost, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan ansa gayyata tamu da aka yi.
To masha Allah, mu ma muna godiya ƙwarai ga hukumar NTA ta ƙasa ta jihar Zamfara da kuma musamman shi jagoran shirin, Malam Jamilu Ibrahim Gusau, da kuma 'yan rakiya da abokin aikin shi.
To masha Allah.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah. Sai kuma 'yan tawagar shi mai girma Provost, akwai bursar na wannan makaranta, Malam Hassan Abubakar Musa, da kuma Sirajo Muhammad, su ma muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin daukacin abokan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke shirin ko salamu alaikum, mu haɗu a wani makon.
To ta Shehu talana. Wa za ya mai da halin da wadi idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke tabbata to ta Shehu tana. Ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke tabbata to ta Shehu talana. Wa za ya mai da halin tabbata to ta Shehu talana. Wa za ya mai da halin da.